Al'umma da dama da kuma wasu manya a faɗin jihar Kano sun jinjina wa Injiniya Abba Kabir Yusuf duba da yadda yake girmama masarautu. Sai dai wasu sun ce wannan ba sabon abu bane ga Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, duba da yadda ya kasance ɗan sarauta gaba da baya. Wasu suna ganin cewa wajibi ne Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya girmama masarautu, saɓanin yadda aka ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wasu shekaru a baya yana yi wa sarakunan jihar. Sai dai an tsinkayi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin yana girmama ɗan uwansa, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, wanda ya kasance shine sarkin Kano. Kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf a wannan mataki dai shine gwamnan jihar Kano, wanda a kowane lokaci ana tsammanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin zai rushe masarautun da tsohuwar gwamnati ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samar. Masarautun guda biyar da gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta samar sun shiga ɗarɗarne tun bayan da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya karɓi rantsuwa a ranar 29 ga watan Mai, inda al'umma da dama suka yi tsammanin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin a take yayin da ya karɓi rantsuwa zai rushe waɗancan masarautu. Sai dai kuma an ga saɓanin haka a tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, inda kawo yanzu Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bai ma waiwayo ta kan masarautun ba, inda al'umma suke ganin cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya nuna halin dattako da halin manyantaka kamar yadda aka san ahalin gidansa da yi, kuma aka jinjina mai cewa lallai ya ɗabi'antu da ɗabi'ar mai gidansa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, na girmama al'umma da girmama masarautu. Ana ganin sababbin al'amura na girmamawa tare da sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, saɓanin yadda aka ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dinga yi wa masarautu a baya. A yau dai a filin sallar Idi, Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf sun gudanar da sallar Idi a filin Idi na Ƙofar Mata, inda gwamnan Kano suka gaisa da Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya miƙa wa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano hannu, amma cikin girmamawa Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya rusunar da kansa kuma ya dunkula hannunsa alamun girmamawa, inda aka ga cewa lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya yi namijin ƙoƙari, sannan ya yi dattaku wajen girmama ɗan uwan nasa, wato Alhaji Aminu Ado Bayero. Hakan ya biyo cece kucen da al'umma suke yi akan tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje na rashin ganin darajar masarautu, inda al'ummar jihar Kano suke ganin cewa lallai Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai mutunta masarautu a lokacinsa ba, kuma bai mutunta sarakunan ba, duba da yadda yake yin abu kamar ba girmamawa a tare da su. Inda al'ummar jihar Kano suka ce rabon da su ga yanayin da ake girmama masarautun tun lokacin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Sanata Malam Ibrahim Shekarau dai da Sanata Kwankwason sun samu kyakkyawar yabo da kyakkyawan godiya ga wajen al'ummar jihar Kano, inda tun daga nan ba a ƙara ganin daidai a jihar Kano ba sai lokacin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da ya zama gwamnan jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin dai ya yi alƙawarin ciyar da masarautun gaba a faɗin jihar, sannan kuma ya yi alƙawarin zai aiki kai da fata da su. Sai dai Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ja kunnen masarautun cewa lallai ya kamata su tsaya su yi wa talakawa aiki, sannan su ja bakin su yi gum su shiga al'amarin gwamnati. Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wanda wannan kalamai nasu al'umma sun ji daɗin wannan kalamai, sai dai daga bisani wasu suna ganin cewa kalamai ne na 'yan siyasa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ka iya canja sarakunan, ka iya rushe sarakunan kuma ya canja sarkin Kanan, kamar yadda tuni al'ummar jihar Kano wasu sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ne domin a rushe waɗancan masarautu, sannan a dawo da martabar masarautar tsakiya. Masarautar tsakiya wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya rushe ta kuma ya samar da masarautun guda biyar, inda wasu a wancan lokacin suka jinjina wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sai dai wasu suna ganin cewa an samar da waɗancan masarautu ne domin a karya siyasar mai gidan Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Sai dai kawo yanzu a wannan kakar zaɓe da ta gabata, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya nuna wa al'umma cewa lallai ko da masarautu ko ba masarautu shi ɗan siyasa ne, inda shi ne ya lashe kujerar gwamna. Saboda haka al'umma suna ci gaba da yi wa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi da addu'o'in samun nasara da sauke nauyin da Allah ya ɗora masu.